Abdul Jabbar shari'arsa a fili take. Duk mai karatu ya san hukuncin da za a yi masa tun kafin ma a zo ga hukuncin, ko da yake zuwa wajen karatu, domin jarimarsa ba ɓoye take ba ne, criminality ɗinsa a fili yake, a fili yake. To amma sai da kun sani, a shari'ance, ko da an ce an san hukunci, ba haka kawai da a zo wani ɗaiɗaikun mutane a ce an masa hukunci kaza ba, sai an je kotu wajen alƙali, sai an yi bincike. Shin wannan maganganu da ya faɗa, wadda case ɗin yake fili, dama hukuncin kisa ne, wadda ya zagi manzon Allah, daga zuwa kawai hike nasa ce za a yanke masa hukunci? A'a, sai an tabbatar da shin ya faɗe su, kuma faɗan nan da ya yaushe ya faɗa, a ina ya faɗa, yaushe ya faɗa, a ina ya faɗa, wace rana ya faɗa, sannan kuma tilasta shi aka yi koko da son ransa, sannan kuma faɗan da yana cikin hankalinsa koko a'a yana da matsala a ƙwaƙwalwa. Duk wani sai alƙali ya bincika, kuma ina shaidu suke. Sai samu alƙalin cikin bibiyan shari'an da ya yi, sai da kai shi wajen psychiatric doctor, sai da kai shi wajen likitan mahaukata don a tabbatar da hankalinsa daidai yake, kunnensa daidai yake. Likitoci suka tabbatar, aka kawo alƙali report cewa yana cikin hankalinsa, yana ji garau, kuma hankalinsa garau. To tunda yana cikin hankalinsa, kaga ya ci gaba da shari'a. To lokacin da aka zo aka shigar da waɗannan tuhumomi a kansa, duka suna da alaƙa da ɓacin manzon Allah sallallahu alaihi, duka suna da alaƙa. Aka tuhumar masa da ga tuhuman da ake masa, ya ji kuma ya fahimta, ya ɗauki kuma lauyoyi. To jarrabawan da Allah ya fara yi wa Abdul Jabbar saboda darajar manzon Allah, saboda karaman manzon Allah, duk wanda ya taɓa shi bai gamawa lafiya. To jarrabawan da Abdul Jabbar ya fara samu a wannan shari'a shine na ɗaya, sai Allah ya haɗa shi faɗa da lauyoyinsa, da su suka fara faɗa, suka yi baran-baran, suka yi wasu ma suka yi watsi da kes ɗin, ya sake ɗaukan wasu, su ma fa Allah ya sake haɗa su faɗa saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine cikas na farko. Cikas na biyu da ya samu shine da ya fito yi kirari da kansa, ya ce lauyansa Barista Shehu Dalhatu, wanda yake ba shi kariya, cewa ya buƙaci ya bashi naira miliyan 2. Miliyan 2 ɗin nan, cewa idan ya ba da ita za a sallame shi, za a sake shi, ba ma za a masa hukunci ba. Naira miliyan 2 ɗin nan, Abdul ya ce lauyansa ya gaya masa, Barista Shehu Dalhatu, cewa za a kai ma alƙali miliyan 1,300,000. Saura nawa? Saura 700,000. 700,000 kuma za a ɗauki 200,000 za a kai ma wani mai faɗa a ji a Kano. 200. 500 kuma shi wane lauya Dalhatu Shehu zai ɗauka. Wani Abdul da kansa ya faɗa a kotu. Da ya faɗa, barista ya musanta, ce shi bai san da wannan magana ba. Alƙali shi ma ce ya musanta, ya ce ba kawo masa wannan kuɗi ba. To ni na ɗauka a lokacin EFCC za su shigo, ICPC za su shigo don a binciki wannan abu, to amma ba shigo da shi ba, tunda zargi ne mai tsanani, tunda ya faɗa gaban jama'a ya faɗa, a tabbatar da shin ƙazafi ya musu, sharri ya musu, ko a'a ya. To mu ba za mu iya wanke sun faɗa sun karɓa ko ba su karɓa ba, tunda ba mu da shaida. Ba za mu kore ba za mu tabbatar ba, sai mu yi gaba. Abdul Jabbar an ba shi dama ne ya ɗauki lauyoyi ko ya kare kansa. To duk ya amfani da shi a wannan shari'a ɗin, ya shigar da lauyoyinsa, kuma akwai lokutan da dama da ya karɓa don ya kare kansa. Alhamdulillahi, kafin mu je gaba, wani alƙali Ibrahim Sarki Yola alƙadi ya yi ƙoƙari. Ƙoƙarin da ya na farko, ya yi haƙuri wajen bin shari'an daki-daki. Abubuwa da su fusata shi da yawa an yi su a kotu ɗin, amma ya danna zuciyarsa, ya haƙuri, ya bi abin ɗaya bayan ɗaya.
Kuma babban abin da da a yaba masa shine yadda ya gudanar da shari'a ɗin. Na farko, ya ba da cikakken dama ma Abdul Jabbar. Kusan littafai 180 da wani abu ya zo da shi. Ya zo da su don ya kare kansa. Kuma an ba cikakken dama. Kuma an zo da audio da bidiyo wadda Abdul Jabbar ya yi. Ha da memory ma duk an kawo kotu ɗin, duk an saurara. Duk wata dama dai da ya kamata a bema wadda ake tuhuma, an bema Abdul Jabbar. An ba shi da shi da lauyoyinsa. To sai dai abin bakin ciki, Abdul Jabbar da iya kare kansa daga waɗannan maganganu da ya faɗa ba. Maganganu ne wanda ba ƙage aka yi masa ba. Ga sunan muryarsa ce, ga bidiyonsa, shi ya faɗa. Kuma ya dangana ma hadisan da ya karanta. Sai aka tabbatar babu su, ƙirƙiransa ne, shi ya ƙirƙire su. Kuma shi ya ƙirƙire su ne da wannan manufan ɓata menene Buhari. Kuma ba dai ka ɓata Sahih Bukhari ba sai ka ɓata sahabin. Ba dai kuma ka ɓata sahabi ba sai ka ɓata abin da ya ruwaito. Abin da ya ruwaito ɗin nan kuma maganan wane ne? Manzon Allah. To kaga dole ta kai ga manzon Allah. Sai kilu ta jawo masa bau. A daidai nan ma nake so in yi magana da waɗansu jahilai, wasu daga ɓangaren Shi'a, wasu daga ɓangaren ƙungiyarsa ta Ashabul Kahfi, wadda ba san shari'a ba, suke magana da jahilci. Dan shari'a ba ka karance ta ba za ka santa ba. Cewa suke yi waɗannan abubuwa ko da an same su Abdul Jabbar ya faɗa, to ai za a dubi da cewa da wani manufa ya faɗe su. Da wani manufa ya faɗe su. Ai shi ba ya faɗe su ne don ya ɓaci manzon Allah ba. Sai a masa kyakkyawan zato, a kyautata niyyarsa, a kyautata niyyarsa. Da haka an kyautata niyyarsa kuma bai kamata a masa wannan hukunci ba. Ina a shari'a nahanu na'malu bizahir wallahu yatawalla sara'ir. Alƙali yana amfani da zahiri ne. Sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa, yace ana basharun mithlukum, ni mutum ne kaman ku. Me yake nufi? Yace shi bai san gaibu ba. Kamar yadda sauran mutane ba san gaibu, shi ma bai sani ba. Yace tahkumuna ilayya, kuna ɗauko ƙararrakin ku. A wata riwaya ta khasamuna ilayya, kuna ɗauko husuman ku da ƙaran kuna kawowa gurina. Yace to ta yiwu ɗaya daga cikin ku su masu ƙaran ya fi ɗaya fasaha da iya magana da iya bujiro da hujjojinsa na kariya, na ya nuna shine mai gaskiya. Ni kuma na amfani da wannan zahirin na masa hukunci in bashi. Manzala ce to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi saboda iya maganansa ko iya fito da hujjojinsa ko fasahansa, ya sani na ɗauki wani yankin wuta ne na bashi, ko ya karɓa ko ya bari. Me ya nuna kenan? Manzala na amfani da zahiri. A baɗini ta yiwu wancan wadda ba a bashi gaskiyan ba shine mai gaskiya, amma bai iya kawo dalili ba, bai iya kawo hujja ba, bai iya kare kansa ba. Wannan kuma ya kawo hujja, ya kawo dalili, ya kawo komai, amma bai da gaskiya. To a shari'ance dole ka bai mai wanda ya kawo menene? Don albayyinatu alal mudda'i. Ya kawo bayyana, ya kawo dalili, amma kuma a hakikanin ba shine mai gaskiya ba. Yana malala ce to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to wani yankin wuta na ɗauka na bashi, ko ya karɓa ko ya bari. Ya nuna kenan mutum in ya iya magana, ya iya fasaha, ya ƙwaci kansa, har aka ɗauki haƙƙin wani aka bashi, ran tashin kiyama wuta zai tafi. To muhallin shahid a nan shine alƙali yana amfani ne da zahiri. Idan Abdul Jabbar ya faɗa ma ba yana niyan ya zagi manzon Allah ba ne, a ɗauka ba haka ba ne, amma lafuzan a zahiri zagi ne ga manzon Allah, to za a masa hukuncin ya zagi manzon Allah. Ya kamata jahilai ku san wannan. A zahiri ya zagi manzon Allah, niyyarsa ta masa amfani can lahira. Kamar da yake da wai kariya yake bayarwa, aje hanyar da kariya ne, to ran lahira ya maka amfani.
Amma mu za mu yi amfani da zahiri, tunda dai me zagin manzo Allah ko habaici kai masa ana ɗaukar sa zagi ne. Habaici kawai, in habaici ne yana nuna akwai aibantawa, to zagi ne. Balle ka fito ƙarara ka dangana shi da fyaɗe, da fyaɗe, da ƙwacen mace, da tilastawa mace. Haba, haba, Abdul Jabbar bai kyauta ba, wallahi bai kyauta ba. Kilu da ta jawo masa bau. Ƙoƙarin ɓata Buhari da Muslim sai je kan sahabi, daga wajen sahabi sai je ina? Kan manzon Allah. Sai yasa Abdullahi Mubarak yake cewa duk wani wanda yake nufin manzon Allah, to na farko sahabbai yake kaiwa. Dan ya fito kai tsaye zuwa ga manzon Allah za a gano shi, to sai fara da sahabi. To nan ne ainihin lahan ɗin, ta'rifunahum min lahanil qawli, to nan ne kuma asirinsa zai tono. To abin da ya tona Abdul Jabbar asiri kenan. Haka nan alƙali ya bashi dukkan dama ya kare kansa da waɗannan maganganu. Idan da ana ce an yanko ne, to yanzu a saka su full aji, an sa masa full yaji. Ya tabbatar kuma zahiri ga magana take, tabbatar ga zahiri. Wani ƙoƙarin da alƙalin ya yi shine, saboda lura da yanayin Najeriya yadda take, abu ne tsarin dokokinta yana cakuɗe da abubuwa kamar guda uku. Ana amfani da penal code, ana amfani da tsarin shari'a na jiha, ana kuma amfani da constitution. To wani alƙali duk ya amfani da su. Na huɗu ya zo na huɗu da ya ƙara shi ne littafan shari'a musulunci, irin su Tuhfatul Hukkam, duk ya yi amfani da su, da sauran littafai da aka gina su musamman akan shari'a ta na mazhabar Malikiya. Tunda nan Afirka Malikiya ke, to ya amfani da mazhabar Malikiya, dan kar a ce ya je ya ɗauko mazhaba ko ta Shafi'iyya ko ta Nabi, ta Malikin ya amfani da ita, littafanta da su ya amfani wannan alƙali. Sannan kuma ya haɗa da dokokin jihar Kano akai, kuma ya haɗa da menene constitution na Najeriya, kai ya haɗa da shari'o'i ma da alƙalai suka yi da musulmi da wanda ba musulmi ba. To kaga yayi ƙoƙari. Duk da inda ka fito ba za ka zarge cewa ya son zuciya ba, yayi ya ƙoƙarin sa. Tare da cewa dama wannan hukunci a fili yake tun ma kafin a shirin, kowa ya sani, amma dai a ka'ida dole sai an je an yi bibiye abin ɗaya bayan ɗaya, sala sala haka dinga yi, sai da aka yi kusan shekara guda da wajen wata 5. Ina jin a wata 5 ko 'yan kwanaki ne babu, 'yan kwanaki ne babu, 'yan kwanaki ne babu a ciki. Ya yi ya ƙoƙarinsa. Hakan nan ba za a zargi alƙalin cewa ya bi son zuciya ba, ko a an yi amfani da shi ne don a walakanta Abdul Jabbar. Ni ba na fahimtar haka a ciki, don na bi alƙalin, na bi abubuwan da yake, na bi shi daga farko har ƙarshe, ina bin sa, ina jin ko na sauraron shari'an da yake duka ina bi. Haka alƙali Sarki Yola dole a yaba masa haƙurin da ya yi wajen bibiyan shari'a ɗin. Akwai abubuwa da yawa wadda aka taso a ɓata masa rai, ni inda ni ne ma kila da na yi fushi. Kun san kowa da yanayinsa, amma wallahi ya daure, ya cije, an so ya fushin yaƙi. Ka san mai son ya faɗa da kai, in ya sa ka yi fushi, dai ya cin galba a kanka. Zai ci nasara. Wallahi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. A wannan hukunci da ya yi akan abubuwa kamar guda uku ko huɗu. Na farko, hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yana da dama ya ce a kai Firing Squad a harbe shi da bindiga, ko kuma a sare kansa da takobi, ko a masa allura na guba. Duk dai ana ɗaukan rai ta wanda sai ce a rataye shi. Kuma yana da daman ɗaukaka ƙara na wata guda. Kuma ina jin hatta ma abin da shi Abdul Jabbar ɗin yake faɗa don naɗa tabarman kunya da hauka ne, rikicewa ne, wai shi a gaggauta kashe shi, wai sai ce wai zai yi mutuwan girmamawa, mutuwa ta ɗaukaka. Haba Abdul Jabbar, ka zagi manzon Allah, ka yi mutuwan ɗaukaka, ka yi mutuwan gida, nuna yana da matsala. Maimakon ka tuba, ka yi istighfari, ka ce za ka yi mutuwan ɗaukaka, ka ci mutuncin manzon Allah, ka ce za ka yi mutuwan ɗaukaka. Kaga har yanzu gubar tana nan, gubar bata bar shi ba. Ya kamata ya ce to wannan hukunci da aka yi mini, In ya tabbata na yi laifi, Allah ka sa ya zama mun kafara. Allah ya sa ka sa ya zama mun kafara, Allah ka gafarta mini. Yayi nadama, amma sai ce wai zai mutuwan ɗaukaka, zai mutu ya zama gwarzo. Gwarzon gidan wa? Gwarzon ina? Ka ɓata wa musulmin duniya rai, ka ci mutuncin addinin annabinsu, ka walakanta su, kuma su kalle ka gwarzo. A hede yan Shi'a da yan ƙungiyar Kasabulka su za su ganka gwarzo, amma mun ka wurin mu kai kaskancacce ne. Wala baka da wata daraja, ko an girbe kanka a gaban mu, wala baka yi daraja ba, ko ba za ka yi ba. Dan duk wanda ya taɓa manzon Allah bai da daraja. Ai yana cikin abin da jiya na kalubalanci sufaye jiya a talikin da na yi. Na ce, me yasa ku sufaye kuna ce ku masoya manzon Allah ne, har kuna mauludinsa, har ma kuna ce wanda bai yi maulidi ba kafiri ne, kamar da Makari ya faɗa. Kuka ce wanda bai maulidi ma maƙiyin manzon Allah ne. Kai wani ma ya ce wanda ya ce maulidi bai da kyau, ya ce bidi'a ne, ce gara ma kafiri da shi. Ina da gashi ɗan ga bidiyo ga audio ma ɗan bidiyo ɗan ɗariƙa ne. To ya aka yi ku da kuke son manzon Allah kuma a cikin ku ne ake samu masu zagin manzon Allah? Kamar yadda Abdul Inyas ya zagi manzon Allah, kai shi kotu, an yanke masa hukuncin kisa, amma ba zartar ba. Gashi ma Abdul Jabbar wanda ya fito gidan Kadiriya ya zagi manzon Allah. Akwai wani masu wajen uku duk zagin manzon Allah. Yau in ka ji ana nuna wani cewa shi Allah ne, sai ka samu daga cikin su ne. In ana nuna wani cewa annabi ne, ka samu daga cikin su ne. A nuna wani a ce wannan Allah ne, ba walakanta Allah ba ne? A nuna wani a ce wannan annabi ne, ba walakanta manzo Allah ba ne? Duk su suke yi. Amma mu da suke ce mu Ahlus sunna ne yanzu wai makiya manzo Allah ne, wa aka samu mutum ɗaya? Ba samu ba, ko ba da samu ba. Alhamdulillah, mu gode ma Allah. Ba wani Ahlus sunna da zai taɓa mutuncin manzon Allah. To shin gwagwarmaya ma da muke yi, me muke yi ne kan ne? Kare janibin manzon Allah. Bidiyoyin da suke ɗebowa suke so su ɓata addini su muke korewa. Akan haka ma suke zagi mu, ko ba haka ba ne? Muna da wani shehi ne? Muna da wani gausu ne? Muna da wani kutubi ne? Muna da wani wali ne da muke kiransa? Babu. Duk inda aka kwana aka tashi dai manzon Allah muke karewa, sunnansa muke karewa, kuma akan haka muka yi bakin jini a cikin su. Duk wani lakabi su yi mana su zage mu. To alhamdulillah, tun daga duniya Allah ya nuna cewa su ɗin nan su ne maƙiya manzon Allah. Domin law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda kuna son manzon Allah, ba za ku walakanta shi ba, ba za ku zage shi ba, ba ma za ku yi faɗa da mai bin sunnarsa ba. Har kuna musu izgili, ko ba izgili suke mana ba? Masu ɗagaggen wando, masu gemu cir, ko ba su ba ne? To kaga tun daga duniya Allah ya hukunci, an gane su waye makiya manzon Allah, su waye masoyansa. Allah ya hukunci ko bai yi ba? Hukunci na zahiri kafin a je gabansa, duk za mu taru gaban Allah, za mu taru gaban Allah. So wannan alkali ya masa hukunce hukunce. Na farko, kamar da na faɗa, hukuncin a rataye shi, yana da kuma dama ya ɗaukaka ƙara. Na san kuma zai ɗaukaka, ko bai ɗauka mutanen ma za su ɗaukaka. Za a je kotu ta gaba. To amma ni ina sasa aka je kotu ta gaba, Allah ya sauwaka. Ko sai nan yadda ƙasar nan take. A dokokin ƙasar nan, dan ka zagi manzon Allah, su ba komai ba ne a wurin su. Ana yi ne gaskiyar magana. Ba komai ba ne a wurin su. Domin na baya mun ga na baya da aka yanke musu hukuncin kisa, ko da aka zartar? Babu. Babu. Yawa. In ba ku manta ba, akwai wata a Sokoto, wata Amina wace ce? Wadda aka mata yanke mata hukunci akan zina. An zartar? Ƙarshe ma ɗaukar ta aka yi ta zama gwarzo, aka yi ta su Jamani, aka dinga mata kyauta. Ai kun sani. Allah ya sauwaka. To alƙalin ya yi hukunci cewa duk littafansa nan da ya je da su, tunda cikin su ya shiga yi wannan barnan, an ƙwace a kai labirare don jama'a su amfana. Ya yi daidai. Littafansa da yake tara matasa ke barnar a masallacinsa guda biyu, an rufe su. Ya yi daidai. Ya yi daidai. Masallacin da aka gina shi don kan barna ma a zamanin manzo Allah, rusa shi aka yi. Ko ba rusa shi aka yi ba? Manzo Allah ce a rusa shi. Inda masallaci ne aka gina shi don faɗa da musulunci. Kada ka rufe waɗannan masallatai, ya yi daidai. Muna ba da shawara ma gwamnatin Kano ta mai da su, in suna da girma, mai da su firamare na yara ko islamiyya wadda gwamnati kula da shi, daidai ne.
Dama kusa da firamare, to sai extension, tunda suna kusa da firamare, ya faɗa da firamare. An kawo ƙarshen wannan fitinar kenan. Kawo ƙarshen wannan fitinar kenan. Da yawa za ka ji waɗansu sun zo suna sukan wani alƙali akan kes ɗin da ya yi. To wasu dalilin da yasa suke soka abubuwa guda biyu ne: akwai siyasa, akwai aƙida a ciki. Akwai siyasa, akwai aƙida a ciki. Duk wanda ka ji yana sukan wannan kes ɗin, ɗayan biyu ne. Siyasan ba sai na faɗe ta ba, aƙida kuma kun santa. Masu aƙida irin tawa ta Abdul Jabbar. A'udhu billah. Ga wani wanda ya faɗa, wani ɗan Ghana, abin da ya faɗa kan shari'an. Wallahi ban so in saka wannan sautin a masallaci ba dan bai da daɗi, amma dai ya zama yankan hujja. Kun ji? Dukan ku kun ji? To da Allah ku yi haƙuri da kalmomin da ku ji, ba mun faɗa don walakanta masallaci ba ne, ya zama dole ne ya zama hujja wanda ba su ji ba su ji ba. Sai mu ba wa gwamnatin Kano kuma shawara da gwamnatin Najeriya. Bar ku ji. Kuma a nan ne za ku banci suwaye 'yan ta'adda.
Wani manzon da aka zaga, matsiyata, ina ma manzon Allah ya ce wani zagi? Wani manzon da aka zaga, matsiyata, ina ma manzon Allah ya ce wani zagi ya kashe shi? An turu wa ya ku, saboda an muku shiru. Wallahi ba aka taba wannan malamin, sai mun babbaka Kano gaba ɗaya wallahi. Na muku rantsuwa da girman Allah. In aka taba Abdul Jabbar sai mun babbaka Kano. Kai, Ganduje, ka ci durun uwa ka Ganduje. Kai, kun ci durun uwa duk malamai da suka sa a hannu a cikin batun Abdul Jabbar nan, wallahi kun ci durun uwa ku. Wallahi sai mun babbaka Najeriya gaba ɗaya a cikin wannan malamin. Matsiyata, ina annabi ya ce wani zage zage da shi? Dan durun uwa don ma muku shiru. Kai, ɗan Ashabul Kahfi, ba ruwanmu da wani batun wani zaman lafiya, zaman lafiya ta ci durun uwa ta. In za mu zai wannan mutumin a kai, ba mu so adalci, ba mu so adalci. Idan da aka ce za a taɓa wannan malamin, na muku rantsuwa da girman Allah, sai mun babbaka Kano gaba ɗaya Allah. A kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci. Wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar? Idan Abdul Jabbar ya mutu, wani malami ya zauna a Kano? Wani malami? Matsiyata, kada za ku ya.
When we invited the CP of Kano, we are
To, kun ji? Abinda wannan shi ɗan Ghana yake cewa ba, ya ce idan aka kashe Abdul aka zartar da wannan hukuncin kisa a kansa, sai sun ƙona Kano, sai sun ƙona Najeriya. Ya tura shi gwamnan Kano Ganduje ashar. Ya ce kai ba ma Kano ba, Najeriya sun ƙona ta inda aka taɓa Abdul Jabbar. To kun ga mai wannan magana ko dai mahaukaci ne, ko dai kuma gubar aƙidar da Abdul Jabbar ya cusa musu ta shiga ta yi dafi a kansa. Har ta kai ma zai iya zagin gwamnan Kano gaba da gaba, ya ambaci sunansa, ya kuma ce za su ƙona Najeriya, za su babbaka Kano akan mutum ɗaya da ya walakanci wa manzon Allah. To kun ga nan, kafin in ba da shawara wa gwamnatin Kano, mun daɗe muna faɗa cewa wallahi wadda duk aƙidarsa ta lalace, in an taɓa manzon Allah baya damuwa. Yanzu ka duba duk cin mutuncin da Abdul Jabbar ya yi wa manzon Allah, wallahi wadda suke da aƙida irin tasa, yan ƙungiyarsa, ba sa gani, ba sa gani. Su waye a gabansu? Shi. Kamar da yan ɗariƙun nan, inda za a ci mutuncin Allah, ci mutuncin manzon Allah, ba wani a gaban sai shehunansu. To wallahi su ma wannan haka suke. Kaga su ba magana ya ci mutuncin manzon Allah ba ne, ba shine damuwansu ba, su mutuncinsa ne a gabansu. Su duk abin da yawan manzon Allah su ba komai ba ne. Kuma kaga duk malaman Najeriya sai da tura musu ashiralin sunna, ya ce kun ci abu kazan ubanku. Kuma waɗannan wasu ne masu tarbiyya, waɗannan su zagi kowa da kowa, su ci mutuncin kowa. To a nan shawarar nake ba wa gwamnatin Kano ko gwamnatin Najeriya, abin ta diplomasiya. Alhamdulillah, gwamnatin Ghana akwai kyakkyawan hulɗa tsakaninta da Najeriya, kuma yana jin tana cikin ƙasashe na West Africa da suke da agreement na exchanges na criminals. Za a iya ɗaukar mai laifi daga Ghana kawo shi Najeriya, za a iya ɗauka daga Najeriya kai Ghana. To abin da ke ba da shawara gwamnatin Kano ko gwamnatin Najeriya, Gwamnatin Najeriya ta nemi gwamnatin Ghana a kawo wannan ɗan Ghana nan a hukunta shi, a hukunta shi gwargwadon doka, tun daga shi ya yi furuci ya ce za su kona Najeriya, za su kona Kano. To irin wannan magana ba a wasa da ita, ba a wasa da ita. Lalle gwamnatin Najeriya ta nemi gwamnatin Ghana. In kuma ba zai yiwu ba, to shikenan, gwamnatin Ghana ta kai shi kotu. Mu Najeriya za ta tura lauyoyi, za ta tura lauyoyi. Ita ma gwamnatin Ghana ta ba da lauyoyi a ji wannan maganganu da ya yi da gaske ne, kuma su waye suke backing ɗinsa a ɓoye. Ko ba gane ba ne? Shi yanzu abin da yake ɗauka a wannan barazana tasu shi zai hana kar a zartar da hukunci. Ai duk abin da yake so ya cimma kenan. Da haka sakamakon haka ya zagi gwamnan Kano, ya zagi malaman Ahlus Sunna na Najeriya gabaki ɗaya, tura musu ashar, ya kuma barazanan za su ƙona Kano, Najeriya ma za su babbake ta. To tun da ya faɗa, to shi kenan, sai a bi ta diplomasiya. A sa jakadanmu na Najeriya da yake Ghana ya isar da kukan Najeriya a madadin Najeriya. Ita kuma nan Najeriya ta kira jakadan Ghana da yake nan Najeriya, a je Foreign Affairs a zauna da shi, a masa complain cewa ga abin da ɗan ƙasar ku ya faɗa, cewa za ku ƙona mana na ƙasar mu, za ku ƙona jihar Kano, Najeriya tana neman haƙƙinta a wurinku. Da ya faɗa, ga abin da ɗanku ya faɗa, a nemo shi, kuma za a samo shi. Ko ba za a same shi ba? Za a samo shi, za a samo shi. Allah ya sauwaka.